Da suka gane ni wanzami ne, duk wa'an duk 'ya'yansu in an haihu ni suke kira in je in ma jarirai aski, in cire masa belu da hakin waya. Sunana Professor Bashir Aliyu Sallau, wanda aka fi sani da Sarkin Askar Yariman Katsina, Hakimin Safana. An haihe ni a garin Safana a shekara ta 1959, sannan kuma na yi karatun firamare a garin Safana daga shekara ta 1968 zuwa 1974. Daga nan ne na wuce mai makarantar sakandare ta garin Daura daga shekara ta 1974 zuwa shekara ta 1976, inda aka yi man canjin makaranta aka maido ni makarantar horon malamai ta Dutsin Ma, wadda a wancan lokacin ake ce mata UPE Teachers College Dutsin Ma, inda Allah cikin ikon shi na gama a shekara ta 1980. A shekara ta 1982 aka tilasta mana ba cikin son raina ba na te karatun NCE a babban kwalejin ilimi ta Kafancan, College of Education Kafancan, inda na karanta fannin tarihi da harshen Hausa. Bayan na gama a shekara ta 1987, na samu gurbin yin digiri na farko a Jami'ar Bayero ta Kano, inda na karanta fannin koyarwa da harshen Hausa. Bayan na gama a shekara ta 1994, na sake koma Jami'ar Bayero, inda na digiri na biyu a fannin al'adun Hausawa. Haka kuma bayan na gama na sake komawa Jami'ar Bayero a shekara ta 2001, inda na yi digiri na uku. Bayan na kammala, Allah cikin ikon shi na zama cikakken dokta na al'adun Hausawa. Idan muka juya ta fannin aiki, na yi aikin malamin makaranta daga shekara ta 1980 zuwa da 82. Na koyas a sakandare daga 1985 zuwa shekara ta 1991. Sannan ne na samu aiki a hukumar binciken tarihi da kyautata al'adu ta jihar Katsina, wadda ake kira Katsina State History and Culture Bureau. Ina aiki a wannan ma'aikata ne Allah ya ji kanshi gwamnan jihar Katsina ya ƙirƙiro jami'ar jihar Katsina. Wannan jami'a ta ɗauke ni a matsayin malamin da zai koyar da al'adun Hausawa. Ina nan Allah cikin ikon shi tun daga shekara ta 2007, tun da shekara ta 2007 har shekara ta 2015. A lokacin nan gwamna Aminu Bello Masari ya ci gwamnan jihar Katsina, sai ya nemo ni ya ce in je in shugabanci hukumar binciken tarihi da kyautar al'adu ta jihar Katsina a matsayin babban darakta. To a shekara ta 2017, duk da ina hukumar binciken tarihi kyautar al'adu, da yake aro an na tahi a hukumar binciken tarihi kyautar al'adu, jami'a Umaru Musa Yar'adua ta jihar Katsina ta bani mataimakin profesa ko ɗan galadiman profesa na al'adun Hausawa. Allah cikin ikon shi a shekara ta 2020 jami'ar gwamnatin tarayya ta Dutsin Ma a jihar Katsina ta bani cikakken profesa. A yanzu shekara ta 3 da wata 2 a matsayin farfesan al'adun Hausawa a wannan jami'a.
Ganin cewa shekara nawa kenan?
Eh?
Ka samu cikakkun shekara nawa?
A yanzu ina da shekara 64 a duniya.
To, ganin cewa kai cikakken profesa, ya alaƙar ka take da sana'ar wanzanci?
To, ita sana'ar wanzanci na gaje ta a wurin mahaifina. Mahaifina Alhaji Aliyu Sarkin Askar Yariman Katsina, tun da na taso ya gwada mani ƙauna, ya zamo duk inda za a yi wurin aikin wanzanci da ni yake tahiya. Tun ana tahiya bisa dawaki, ina da doki na da dokin shi, in za a sana'ar wanzanci ya hau dokin shi, in hau doki na mu tahi. Har aka kai ga ya sai mani keke, har tahiya ta yi tahiya da zamani ya zo ya sai mani babur wanda da shi nake zuwa sana'ar wanzanci. Amma tun da nake da shi sai dai in zanna kusa da shi.
Bai taɓa kira na ya gwada mani ya ce ka ga da za ka yi kaza, ka ga da za ka yi kaza ba. Amma Allah cikin ikon shi, na duk sanda muka je yana jawo ni kusa da shi, ina ganin abin da yake yi. Wata rana a shekara ta 1979 sai aka zo ana neman shi, sai aka zo ana neman shi ya je wani gari nan Sabon Garin Safana a ma yaro kaciya, sai ba a tadda shi ba. Sai aka ce tuni ba ni in je in yi. Na je na ma yaron kaciya, na zo bayan ya dawo na kawo kuɗin da aka bani wurin kaciya, na ce gashi. Ya ce na mine ne? Na ce kaciya na je na Sabon Garin Safana. Ya ce kaciya yaushe haka kware ka iya kaciya? Na ce ka gani. To tun daga sannan sai saka mani ragama aikin, ya zamo duk inda aka kira shi sai ya tura ni in je in yi. Ta kai ga a lokacin nan ina headmaster a wani gari 'Yan Lilo. A wannan lokacin daga shekara ta 1980 zuwa shekara ta 1982, lokacin da na ta karatun NCE, albashi na a lokacin nan naira 140. Amma idan lokacin sanyi ya zo na fara kaciya, idan Allah ya yarda duk kwana 3 sai na haɗa naira 200 wurin kaciya. Wannan abu yana daga cikin abin da ya ƙara mana ƙarfin gwiwa na riko da sana'ar wanzanci. Bayan wannan da na kai karatun NCE a Kafancan, da na je garin, Allah cikin ikon shi sai na iske garin ba wanzami, garin da muke karatun. Da suka gane ni wanzami ne, duk wa'an duk ƴaƴansu in an haihu ni suke kira in je in ma jarirai aski, in cire masa belu da hakin waya. A Kafancan ne ko kuma a can sadda ina karatu Kafancan na iya yi wa jariri aski. Mu na al'ada Hausawa sai yaro ya shekara 7 ake mai kaciya. Amma da na je can wurin sai suka ce ai su da an haihi yaro, saboda na san al'adun ƙabilun da suka tadda a wurin, in an haihi yaro da an haihe shi sadda za a yi mai aski sannan za a yi mai kaciya. Daga can ne na koyoyi wa jariri kaciya ba na gama yi mashi aski. Wannan abubuwa sun taimaka ma rayuwata matuƙa gaya. Bugu da ƙari, Allah cikin ikon shi a shekara ta 1993 na je aikin haji. A lokacin nan abinda na biya kuɗin aikin haji naira 46,000 na ta aikin haji. Da zan tahi sai wani tsohon alhaji ya bani shawara ce kada in asakin aski na gida, in tahi da su don zan ga amfanin su. Allah cikin ikon shi na je da su. A lokacin nan tare da wana muka je. Da aka fara aski ran 10 ga Zulhajji zuwa 13 ga Zulhajji, na samu kuɗi waɗanda in an canza su zuwa neran Najeriya sun yi naira 50,000. Kaga fiye da kuɗin da na biya na je aikin haji. A lokacin nan da ni da wana, in ka ga yanda alhazai ke mamu layi, saboda an ga wanzamai na gargajiya waɗanda suka yi askin kuma da kayan aski na gargajiya. Allah cikin ikon shi mun samu aski da biyan buƙata fiye da yadda baka tsammani. Wannan ya nuna kenan kuɗin da na samu wurin aikin haji sun biya kuɗin da na biya na je aikin hajjin.